الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna daɗa jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mamallakin kowa da komai, wanda ya raya mu, ya datar da mu da taruwa a wannan masallaci mai albarka da ke nan Luciya 'Yan Awaki, masallacin da aka fi sani da sunan masallacin gidan Alhaji Lawal Direba, Allah ya ji kanshi da rahama. Wannan shine tsohuwar, ko wannan masallacin ita ce tsohuwar hedikwatar makarantar Darul Hadith Salafiya da ke da hedikwata a yanzu a number 59 Madarkati Road, Gaskiya Layout, Zaria. Mun taru a wannan yammaci ne na Talata, 4 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana 1443, daidai da 5 ga watan April, miladiya 2022. Mun taru don gabatar da tafsirin Alkur'ani wanda babban malamin mu Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani, Allah ya ji kansa rahama, ya wata ke da Alkur'ani mu'jizar mu'jizozi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Arama, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Wannan jumla da kuka ji aran ma ya karanta ta a'udhu billahi samiil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, malaman tafsiri sun yi ittifaqi gaba ɗaya wannan jumla ba ta cikin Alqur'ani, kuma ba Qur'ani ba ce wannan. Amma Allah subhanahu wata'ala shi ne ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni cewa ya nemi tsari daga sharrin shaiɗan korarre daga rahamar Allah a cikin ayoyi mabambanta, kamar a cikin suratul A'raf Allah subhanahu wata'ala yana ce manzon Allah: khudhil afwa wa amur bil ma'ruf wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billahi innahu sami'un alimun. Sannan a cikin suratul Mu'minun Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul rabbi a'udhu bika min wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sannan haka a cikin suratul Fussilat Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Waɗannan ayoyi guda uku, Ibn Kathir ce su ne ƙwaya uku waɗanda ba su da mahudu a wajen umarnin da Allah subhanahu ta'ala ya bai manzo Allah akan ya nemi tsari daga sharrin shaitan. Kaga a cikin suratul Araf Allah subhanahu ta'ala ya ce khudhil afwa, ka dinga yin yafiya ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda suke maka wauta, ga wanda suke maka jahilci. Wa amur bil urfi, ka riƙa umarni da kyakkyawan aiki, ka riƙa umarni da kyakkyawan alkhairi, ma'ana kamar da yafe mutane in sun maka wauta su zama ɗabi'arka. Wannan manzo Allah ke ba wannan umarnin ko. Sannan Magana ana yi da manzo Allah, amma umarni ba ake su tabbaka, mu ake so mu tabbaka shi, mu zama mana mene doka, ya zama mana umarni, ya zama mana kyakkyawan ɗabi'a, ya zama mana mun yi kwalliya da haƙuri a tattare da mu. Muna iya afuwa ga duk wanda ya mana jahilci ko ya mana wauta. Duk wanda ya taba kai dan Allah ya haƙuri, to wannan ya gama da kai, kamata ya kai haƙurin. Wa a'rid an jahilina, kai watsi, ka fita batun jahilai. Duk wani jahili ka fita batun shi, ka ci gaba da abin da Allah subhanahu ta'ala ya baka umarni na isa da saƙon Allah da ƙoƙarin bayyana addinin Allah ga kowa da kowa. Wa in ma yanzaghannaka min shaytani nazghun, idan shaytan ya yaudare ka, ya mamaye ka, ya fisge ka da wani aiki da wata ɗabi'a wacce ba daidai ba, ya cusa maka wani ra'ayi na ka saba wa Allah, kana tunowa, fasta'iz billahi, to ka nemi tsaron Allah daga wani? Daga sharrin shaytan. Waye ne tsare ka? Allah. Innahu, shi Allah, sami'un, Allah mai ji ne, alimun, kuma Allah mai ilimi. Allah yana ji. Da me Allah yake ji? Ba mu sani ba. Mu da me muke ji? Da kunne. Wannan ba za mu Allah wannan karambani mu ce Allah yana ji da wani abu ba, saboda mun ba mu san da me Allah yake ji ba. Dan ba wata ƙwaya ido ta taba ganin Allah har yanzu, babu wannan ƙwaya idan. Da haka mun yi imani da abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da mu na cikin siffofin shi da sunayen shi. Iya nan za mu tsaya, ba ma kakatar da ma'ana, ba ma yin kwatance, sannan ba ma kamanta wannan abin da irin na halittu. Sannan Allah alimin, Allah mai ilimi ne, ilimin Allah wanda ba a mantuwa a cikin wannan ilimin. Sannan jahilci bai taɓa gabata ilimin Allah ba. Duk ɗan adam ya shi da wata sifa, to ya taɓa yin kishiyar wannan sifar kafin ya samu wannan sifar. In ka ga mutum dogo, ya taɓa yin mai arama gajarta. In ka ga mutum da kuɗi, ya taɓa yin mai talauci. Ko in ka ga mutum a cikin inuwa, to daga rana ya fito. Ko in ka ga mutum fari, to kila ya taɓa yin baki. Haka in ka ga mutum baki, kila ya taɓa yin fari. Amma banda Allah, duk abin da da Allah ko to wannan sifar tun fil azal da ma Allah ne da ita, ba wai daga baya ya same ta ba. To shi dan adam da wata sifa ko daga baya yake samu wannan sifar. In ka ga direba, daga baya iya tuƙi. In ka ga tela, daga baya ne iya wannan ɗinkin. In ka ga malami, daga baya ne iya karatu. Ya yi lokacin ake koya mai ABCD a makaranta. Amma banda Allah. Haka ne ko? To ilimin Allah, jahilci baya gabata ilimin Allah. Sannan ilimin Allah ba a mantuwa a cikin shi. Sannan Allah, duk abin da kaji Allah ya san wannan abu, ko Allah ya san komai, to ya san babban shi da ƙaramin shi, sannan ya san ciki da bayan wannan abu. Ya alam ma bayna aydihim wa ma khalfahum, la yadhillu rabbi wa la yansa. Allah baya mantuwa, sannan Allah baya kuskure. Duk abin da kaji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce maka yana sane da wannan abin, to ba wannan abin ko gaba da bayan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya san da wannan abu. Wanda ya mutu jiya da ya kawo yau, Allah ya san me zai aikata. Wannan ilimin Allah kenan a shamil, wanda ya gane komai da komai, babba da ƙarami. Akwai wasu ilimin maka kila na zamani zaka ce to ai su ma waɗannan ilimin maka ne, ana zuwa ana ja ana scanning cikin mata a gano namiji ne a ciki ko mace ne, ana yi ko a asibiti. Amma dan Allah, ana iya gano kwanakin jaririn a cikin ciki, shekara nawa zai yi? Ana iya gano gwamna? Ana iya gano ɗan tauri? Ana iya gano liman ko ladan? Ana iya gano shugaban ƙasa? Sannan ba a iya gano waye da me zai kuɗi, ne zai kuɗi a duniya. Duk waɗannan wasu abubuwan wanda Allah ne da muka sani, wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin mahaifa. Ilimin Allah ba kamar ilimin kowa ba ne. To kaji sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce manzon Allah, idan shi dan yayi gare ka wani abu ya fisge ka na sharrin shaitan, to ka nemi tsaron Allah. Sannan cikin suratul mu'minin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idfa billati hiya ahsan, ka riƙa mai da Umar, ka riƙa mai da martani da abin da shine kyakkyawa. In aka maka jahilci, to sai ka nuna kai ne ilimi ne kai. In aka zage ka, kar ka ne, kar ka mai da zagi. Wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka musu wauta, ba sa mai da wauta, sai su nuna abin da ke fita daga bakinsa shine ilimi da shari'a da kyakkyawar ɗabi'a. Duk inda jahilai suka ɗaukani masu ilimi, to kyakkyawar ɗabi'a ake suna mayarwa. Idfa billati hiya ahsan, ka riƙa mai da martani da abin da yake shine kyakkyawa. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, sai kaga wanda ke gaba da kai ya zama wani irin masoyinka babba wanda zai iya baka kariya, wani masoyin da baka da irin shi. Ko kamar da cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan samu ne zai ce manzo Allah, da fa ba wani da ba na ƙauna a duniya irin ka, amma yanzu ba wanda nake ƙauna a duniya irin ka. Saboda me? Kyakkyawan.
Ɗabi'a da ya gani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu masu samun wannan kyakkyawan ɗabi'ar illa alladhina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri da irin haƙurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi, da irin ɗabi'un da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni a bi. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Sannan babu mai samun irin kyakkyawar ɗabi'an sai wanda yake da rabo babba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan kaga kenan ashe haƙuri ba ƙaramin abu ba ne. To duk da haka ne aka tsokane ka, sai Allah ya ce fa in ma yanzagannaka min shaytani, idan wa in ma yanzagannaka min shaytani nazghun, idan wani yaudara ko wani shari ko wata ya fita ta fizge ka, wani abin fizga ya fizge ka daga shaytan ya ziga ka, fushi ya rinjaye ka, fasta'iz billahi, ka nemi tsari daga Allah, ka nemi tsarin Allah daga shaytan. Innahu, lalle shi Allah, huwa sami'ul alim, shi ne dai mai jin nan da ka sani da aka ga maka cikin suratul a'raf, al-alim kuma mai ilimin nan da aka ga maka cikin suratul a'raf. Kaga can wajen kira innahu sami'un alim, ne kuma aka ce innahu huwa sami'ul alim. Kaga da ayat suratul a'raf da ayat cikin suratul mu'minun suna tabbatar da duk lokacin da wata fusga ko wata yaudara ta same ka ko wani ɗabi'a ya same ka daga shedan, wani sharrin shedan ya shafe ka, to kai wufka ne matsalar Allah subhanahu wataala. Sannan a cikin suratul Fussilat, na cikin suratul mu'minun, Allah subhanahu wataala yake cewa wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, ka ce ya Allah ina neman tsarin ka daga hamazati shayatin, daga fizga ko kuma farfadiya irin ta shayatin da suke bige mutane. Aljani ya zo ya bige mutum ya faɗi su ma farfadiya ko mutuwa irin ta wani, irin ta shaidanu. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sannan ya Allah ina neman tsarka da kada su riƙa halarto mu, kar su halarto maka a inda kake cin abinci, a shiga bayi, a wajen kafin Qur'ani, a wajen duk wani haƙoƙi naka. Kada Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama su riƙa halarto maka, suna musharaka da kai a wajen aiki. Domin shaidanu suna musharaka da mutane a duk inda baka nemi tsarin Allah ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar da manzon Allah wurare inda ake neman tsari. In za a fito gida, ga addu'a fita gida. In za a shiga bayi, ga addu'a shiga gida, ga addu'a shiga da ake in za a shiga bayi. In za a ci abinci, ga addu'a da ake. In za a cire kaya, ga abin da karanta. In za a sa kaya, duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake motsi, to akwai wani addu'a da manzon Allah ya koyar akan wannan motsin. Ga addu'a da manzon Allah ya koyar, azkarus sabah wal masa. Ko ka nemi Hisnul Muslim, za ka samu cikakken bayani da addu'o'i da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Abdurrazzaq San'ani ya fitar da wani asari a cikin Al-Musannaf cewa Abdullahi dan Mas'ud ya kawo wani asari ingantacce, an samu daga shi Abdullahi dan Mas'ud, Abdurrazzaq San'ani ya fitar da shi. An taɓa samun waɗansu mutane guda biyu, ɗaya musulmi ne, ɗaya kuma ba musulmi ba ne. Kuma kamar yadda muka sani, hadisi ya ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani mutum da ka sani Allah ya bashi abokai guda biyu, ɗaya cikin mala'iku, ɗaya kuma cikin aljanu. Waɗannan mutanen guda biyu suka haɗu, sai shaiɗan da ke jikin kafarin sai ya kalli shaiɗan da ke jikin musulmin, sai ya ce da shi, kai ya daga ka lalace ne haka, duk ka ba ka ɗaiɗaice ba ka ci wani abu ne? Sai ya ce wallahi wannan musulmin yawan addu'o'i yake, bai bari yana cin komai tare da shi. Ma'ana idan ya shiga gida sai ya yi addu'a, bai da wurin bacci. Idan zai ci abinci sai ya yi addu'a, in ya shiga ɗan ɗaki sai ya yi addu'a, in zai kwanta da iyalin shi sai ya yi addu'a. Duk wani hakoki na shi na da addu'ar da yake yi da ya riƙe daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko wannan kafir ya san waɗannan addu'o'i? Bai sani ba. Sai shi to ka ga wannan banzan, ni ko hatta jima'i tare muke da matan shi, in zai jima'i da matan shi tare muke yi, saboda bai iya addu'a ba, bai neman tsari. Idan zai yi kaza tare muke, ko ne ne tare muke yi. Mahallin shahid a wannan magana shine wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ina neman tsaron Allah da kada su riƙa halarta ni a cikin hakokina ne da gobe. To ga wannan yanzu shi duk abin da zai yi, shedan yana musharaka da shi a cikin hakokin shi. Shi ko wannan fa diya biya na ya ce ya yanka bai samu abinci. Me yasa? Saboda wannan musulmin baya barin shi yana saka kullum neman tsari ke daga Allah subhanahu wataala, saboda abokin gaba ne wanda baka iya ganin shi, baka sai ka fawwala ma Allah larin, sai Allah ya maka maganin shi.
Wannan ayoyi su ne suke bayani game da neman tsari a kowace ɓangare na rayuwar musulmi, a kowace harka na rayuwar musulmi. Ka riƙa neman tsari, ka je ka nemi ilimi, mai manzan Allah ya koyar a nan gurin ka riƙa yi, mai manzan Allah ya koyar a can ka riƙa yi, mai manzan Allah ya koyar a can ka riƙa yi. To ɓangaren karatun Qur'ani kuma, ɓangaren karatun Qur'ani a cikin suratul Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. In za ka yi karatun Qur'ani, to ka nemi tsarin Allah daga shaitan korarre daga rahmar Allah. Kun ga waɗancan ayoyi suna magana na ganin neman tsari a ko'ina ne ko? To shi kuma Qur'ani sai aka saukar mai tashi ayar sakutun da guda saboda muhimmancin Alqur'ani da girman Alqur'ani. Alqur'ani shine mabubbuga, shine mabubbuga ta duk wata shari'a, duk wani alkhairi duniya da lahira ko, to daga cikin Qur'ani aka samu ya za a samu wannan alkhairi. Shi kuma shaitan duk wani sharri da ka sani, masdari mabubbuga inda ake tsotso sharri, transformer mai raba sharri ko, to daga shaitan ne. Alqur'ani shine tushen duk wani alkhairi, shaitan fa shine tushen duk wani sharri. Duk wani masharanci a duniya, a cikin aljanu ko a cikin mutane, to daga shaitan ne yake tsotsowa. A cikin aljanu akwai wakilan shaitan, akwai rundunar shi. Haka a cikin mutane akwai wakilan shaitan, akwai rundunar shi ko ga suna iri daban-daban, suna sana'o'i, suna koyar da waɗansu, suna harkokin sayar da gobe, sun samu hanyoyin samun kuɗi, suna ƙarewa da waɗannan ɓamsa-ɓamsa, amma shi da suke wa aiki. Allah ya tsare mu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ta fa idza qara'ata alqur'ana, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in zaka karanta alqur'ani, fa idza, wannan ita ce suke cewa idza shartiyya kuma jazima ko, idza qara'ata alqur'ana fasta'iz, idza qumtum ila salati faghsilu, idza sami'tum an-nidaa faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin ko, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wannan ita ce idza shar'iyya kuma jazima ce a wajen waɗansu malaman nahau. To Allah subhanahu wa ta'ala ta fa idza qara'ata al-qur'ana, in zaka karanta alqur'ani ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasta'in billahi. To jawabin sharɗi shine ka nemi tsari daga Allah, ka nemi tsarin Allah min shaitanir rajim, daga sharrin shaitan korarre daga rahamar Allah. Saboda karatun Qur'ani da shaitan waɗansu abubuwan da ba su haɗuwa guda biyu. In dai kwakwalwarka akwai karatun Qur'ani, to Allah duk wani shaitanci sai Allah ya kore mashi. Ba haka in za ka karanta Qur'ani, Qur'ani shine mabubbuga da kuma tushen kowace irin shari'a. Shi kuma shaitan shine mabubbuga da tushen kowace irin shari'a. Suna haɗuwa waje ɗaya? Ba su taɓa haɗuwa waje ɗaya ba. Za ka in ba ka karanta Qur'ani, to ka nemi tsari daga Allah daga sharrin shaitan korare daga rahamar Allah. Sai Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna. Dan shaitan ba ya da power, ba ya da wani tasiri akan wanda suka yi imani sannan kuma suka dogara ga Allah ubangijinsu. In dai ka dogara ga Allah, to shi dan bai da wani tasiri, bai da power akan ka. Shi yasa a wata ayatin da yake sai ya batar da kowa, sai ya ce mene? Illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayan ka masu yi dan Allah. Waɗannan bayan naka masu ɗaga kimiyya su yi dan Allah ko, to sun fi ƙarfi na wajen iya da su ba. Allah ka auta mana ikhlasi. Inna ma sultanuhu, shi fawa da ikon shaitan ne ya batar da wani, yana samuwa ne alal ladina yatawallawnahu, ga masu yi wa shaitan da'a. In ya hura masa a kunne, in ya raya masa a zuciya, sai su yi da'a. Abin ma da yake hankali ya saba wannan abu, to sai ya dora musu a ƙwaƙwalwa cewa wannan abu shi ake yayi, sai su dora kawai su kama yayin wannan abu. Askin banza, ka rasa wannan askin shi ne ake nufi da wannan askin ne. Kaga an zo yin hoto, an naɗe yatsu, an naɗe yatsu, an lankwashe yatsu, an yi kadda ƙwaya biyu. Ka rasa ɗan makaranta, yara in suka za su ɗauki hoto, an yi hutu, kaga an yi wani abu haka. Ka rasa wanda suke su ba san ma'ana wani abu ba. Kaga an yi haka, ba san ma'ana wani abu ba. Kaga an yi haka, duk ba san waɗannan ma'ana abubuwan ba. Shedan ya raya musu waɗannan abubuwa akan cewa wannan abu yayin shi ake yi, shi ne abin burgewa. Ya kawar da mutum daga hanyar alkhairi, ya ɗora shi akan hanyar banza, ya ƙawata mai ita, ya nuna mata, ya nuna wa mutane cewa wannan abu shi ake yayi, in ba haka ba kai da ƙauye ne. Ko wani sako a zuga mutane su dinga yin wani sako, har ana ganin wanda bai wannan saƙon to shi da ƙauye ne.
In ka bar gemu, a zubo jahilai da kalmomin tsokana su dinga tsokanar ka, ko in ka daga wando su zo da kalmomin tsokana su dinga tsokanar ka, kalmomi na kafirci da ridda wanda ba san matsayinsu ba. Ba mana cewa duk wanda wannan magana ya kafirta ba ne kuma ya ridda ba, a'a, amma dai kalmomin ba na musulmai ba ne asalin su. Shedan yake riya mutane ire-iren waɗannan kalmomin tun zamanin annabi kenan. Wa idza maru bihim yatagamazuna, in sai ya ce ka ji zauna iri daban-daban. Allah ya tsare mu.
Amin.
Inna ma sultanuhu, lalle shi ikon shaitan yana da ƙarfi ne ko yana yiwuwar alal ladina yatawallawnahu, waɗanda suke wa shaitan biyayya akan abin da ya raya musu ko ya kimsa musu a cikin zuciya. Wallazina hum bihi mushrikuna, waɗanda kuma suke wa Allah shirka bi sababi da'ati shaitan. Wannan ba'un ne malamai suna cewa ba'u sababiyya ce, ma'ana inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bi sababi da'atihi mushrikuna, saboda suna sanadiyyar da'ar da suke wa shaitan sai suka zama mushrikai ga Allah subhanahu wataala. Zama Allah tsare mu.
Amin.
To wannan aya ita ce kusan tushe ko ita ce nazari ko ita ce asali a wajen isti'azar da aran ma ya karanta yanzu. Ma'ana wannan aya ita ce take ba da umarni akan isti'aza. To tun da umarni ne aka bayar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai karanta Qur'ani ya nemi tsari daga Allah daga sharrin shedan korare daga rahamar Allah subhanahu wataala. To ya kaga za mu ga za mu ji ya annabi yake yi ko aran ma? Duk inda Allah ya ba da umarni to jira ake ajiya ne ya manzon Allah ya gabatar da wannan umarni. Kaga da aka ce manzon Allah qimus salata wa atuz zakata, kaga wannan dunkulallen magana ce, kai sallah ka ba da zakka. To sai an jira an jiya ga manzon Allah yake yi, ya ce sallu kamar ra'aytu muni usalli. Aka samu salloli guda biyar a sunnan manzon Allah, aka samu alwala a sunnan manzon Allah, aka samu tsarki a sunnan manzon Allah, aka samu ruku'u, aka samu ingantacciyar sujada, ana yin sujada akan gaɓai na guda bakwai, aka samu ruku'u, aka samu tsarki, aka samu lokaci, aka samu sujada, aka duk waɗannan abubuwan a ina aka samu su? A sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mene? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya saukar maka da alqur'ani ne don kai manzon Allah kai wa mutane bayani daga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma nuzila ilayhim, abin da Allah yake saukar musu. Wasu malaman ma suna ganin wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da hadisi ne litubayyana lin-nasi, don kai wa mutane bayani ma nuzila ilayhim, abin da muke sassauka musu na alqur'ani. Dan abubuwa guda biyu aka saukar a cikin wannan aya. To kenan duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni a Qur'ani dunkule, to ana jira a ji ne, ana jira a ji fassarar wannan bayanin a aikace ko a maganance ko a takarirance, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗabbaka wannan abin ko yake ɗabbakar da wannan umarnin. Dama sun ce as-sunnatu hiya ma fassara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-qur'ana qawlan aw fi'lan aw taqriran. Nama sunna ita ce ne, ita ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara Qur'ani da shi a aikace. Ko Qur'ani ya ce yayi kaza sai ya je ya aikin, Qur'ani ya ce kaza sai ya magana ce ga abin da ake nufi, ko kuma a zo a gaban shi Qur'ani ya ce a kaza sai a zo sai a gaban manzon Allah sai a yi wannan abin, sai ya shiru ce ko yanzu ya buga ma abin stamp kenan, ya zama sunna. To an samu hadisai daga sahabbai guda kusan biyar. An samu daga Abu Sa'id Al-Khudri, an samu daga Umar dan Khattab, an samu daga Abdullah dan Mas'ud, an samu daga Jubair bin Mut'im, sannan an samu daga Abu Umama Al-Bahili, su biyar da isnadi ingantacce, kamar yadda Malam Albani a cikin Irwaul Ghalil mujalladi na biyu ya tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya muke zai sallar dare a karatun Qur'ani ga abin da ke karantawa, ita ce wannan da Allah ya karanta: a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan shine abin da hadisai suka inganta suka tabbata da isnadi ingantacce. Malam Albani ya cikakken bayani a cikin Irwaul Ghalil, sannan kuma ya kuma yin wannan bayani a cikin Sifatu Salati mujalladi na ɗaya. Wato Sifatu Salati jama'a tana da bugu guda nawa? Guda uku. Akwai tafsir ɗan ƙaramin, sannan akwai wannan na tsakiya wanda malam karanta da mu a cikin wannan masallacin, sannan wannan akwai wannan na asalin shi mujalladi uku. To a cikin wannan mujalladi na uku ko Malam Albani ya yi bayani cewa duk wani hadisi da aka ce manzo Allah yana takaita akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim a karatun Qur'ani, ita to wannan bai inganta ba. Babu wani dalili ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Cewa manzon Allah a karatun Qur'ani ko a sallah in zai fara karatun Qur'ani yana takaita akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim kada shi, sai ya fara da mene? Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A wata riwaya kuma a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Haka wannan shine abin da muka gamsu da shi. Amma in dai sigogi ne da lafazin isti'aza, to sun kai guda 17, sun kai 17. Ka ko ga kamar da muka faɗa jiya, in dai babu abin da shafi masailin fiqhiyya ne ko al-masailin khilafiyya, to ba za mu tsaya muna karanto waɗannan maganganun ba. Yanzu misali wannan magana siyagul isti'aza, lafazin da ake isti'aza wajen karatun Qur'ani sun kai guda 17, kowace sai da sai mun karanto ta. To shi ne sauraro sai da ce mishi ne duk wanda ya yi, duk wanda ya yi ne ya yi ba amana ilimi ba a nan gurin ko tunda ba wannan aqida ce ba a saɓani a cikin ta inda akan Ahlus sunna ne. Ahlus sunna ba sa saɓani akan aqida, sabai ne saɓani akan aqida ba. Amma a misalin fiqhiyya ko ana iya samun saɓani a cikin su. To kuma dan cewa wai dan ka a ce kare na wani malamin ba za ka karanto waɗannan maganganun ba, a'a, ai yadda wancan malamin bai ɗauki maganar wancan malamin ba ko ai Imam Malik ya ga magana ya ce ma minna illa rudda au illa radda au rudda alaihi. Duk wanda ka cikin malamai sai ya taɓa yin raddi ko kuma an mai raddi, illa sahibu hadal qabr. Yace ma malamin kadai ba a yi wa raddi. Haka Malam Albani ce abin da tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko shine a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Me ma'ana a'udhu billahi samil alim? A'udhu billahi samil alim, ina neman tsari daga Allah. A'udhu, ina neman tsari, ina neman Allah ya bani kariya. Kariya daga Allah. Daga me kake neman tsari? Min ash-shaytanir rajim, daga shaytan korarre daga rahamar Allah. Min hamzihi, daga farfaɗo da yake sa wa mutane yana buge su, almutatu, farfadiya, mutuwa, hauka. Wa nafkhihi, da kuma girman kan da yake sa wa mutane, an nafkhu, girman kai. In fi sudurihim illa kibrun, ba abin da ke cikin zukatan arna da munafikai in ba ne ba, in ba girman kai ba. A ƙarshen Allah subhanahu Allah ke cewa malala fasta'iz billah, ka nemi tsaron Allah. Haka kana neman tsaron Allah daga farfaɗiyar da shi ke bugar da mutane. Farfaɗiya akwai ta shaidanu, akwai kuma ta mene, akwai kuma ta ƙwaƙwalwa, kamar da malamai suke bayani. Akwai wanda an ce murɗewar jijiya ce a cikin ƙwaƙwalwa sai mutum ya faɗi. Amma akwai ta wanda kuma akwai ta shaidanu da yake buge mutane. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan min al-mas. Ashe shi dan yana mene? Yana bige mutane da mene? Ta hanyar sanya musu mene? Ciwon farfadiya da izinin Allah subhanahu wataala. Wa nafsihi, da kuma waƙoƙi, ash-shi'r al-mazmum, waƙa ta banza da shi ke makala mutane a baki. Ka ji mawaƙan Hausa ya ƙware wajen zagi da iskanci da ciwon mutunci. In yi maka waƙa, waƙa ta buga ba za ka iya fitowa gari ba, saboda shi dan ya laƙana ne wani sun miyagun kalmomin cin mutunci da tozarci da ƙarya da cin amana da ha'inci da kalmomin da suka mafiya muni. Mawaƙi ya ɗauko dinga zagin wani wanda bai bashi kuɗi ba. Ko kallon yan gambara da suke in sun shiga kasuwa, in suka yi maka abu a kalle ka ta ma dariya ko shi yasa a wani hadisi manzo Allah ce in kun gasu ku ba su kuɗi ku tsira da mutuncin ku, saboda ka tsira da mutuncin ka. In ba ka yana jefa mata kalma, ga ka da Qur'ani a hannu da mutuncin ka da aswakin ka da gemu ka da gajen wannan ka, amma ana kallon ka jefa mata kalma. Wato ne wannan kalma? Shedan. To kana neman tsaron Allah kada Allah sa waƙa a bakinka, ko kuma daga jin waƙa ce haka haddace ta. Duk wannan ba daidai ba ne. Ka nemi tsaron Allah. Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To sannan sai ya fara karatu, bismillahir rahmanir rahim. Allah ka yafe mana. Jama'a, isti'aza tana da rukunai guda biyar. Isti'aza kamar yadda malamai suka tana da rukunai guda biyar. Rukunin ta na farko shine lafazin ita isti'aza ko kuma sigarta. Rukunin ta na biyu shine kai mumini mai iman da Allah kake neman tsari, wane ne kai? Sannan rukunin ta na uku shine wanda ake neman tsari daga wajen shi, shine Allah. Sannan rukunin ta na huɗu shine wanda ake neman tsari daga sharrin shi, shine wane? Shaitan. Rukunin ta na biyar shine dalilin da yasa ake neman tsari. Daga me ake neman tsari? Shine dan ka tsira daga mene? Mutuncin ka a duniya da kuma imanin ka ina? A lahira. Ka tsira, ma'ana as-salamatu fi dunya wal akhirah, fi dinika wa dunyaka. Waɗansu ne rukunin isti'aza guda biyar.
Rukunin ta na farko zan zama zan magana akan shi ne sigarta ko lafazinta da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda waɗannan bayanai ina karanto su daga cikin littafin Al-Lubab fi tafsir al-isti'azati wal basmalati wa fatihatil kitab. Rukunin ta na farko, rukunin farko shine sigatul isti'aza wa lafzuha, shine yaya lafazinta yake, wanda shine muka ce Abu Umama ya rawaito, Abu Sa'id al-Khudri, dan Khattab, Abdullahi dan Mas'ud da kuma Jubair bin Mut'im, wanda duka sun rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lafazi iri ɗaya wanda yake ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kada za mu takaita akan shi. Ɗalibi ne na ilimi sai ya koma da wani tabin da ya ƙara fara da bayanai. Abu na biyu, المستعيذ shine mai neman tsari, shine ne wa huwa al-mu'min alladhi yu'minu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Shine kai mai imani, ma'ana kenan kai mai imani abin da ake so ko shine yin wannan isti'azar, to ka fawwala wa Allah gaba ɗaya lamuranka, ka nuna ma Allah ba za ka iya ba, yanzu ka kasa, kana cewa ne Allah ya tsare ka. Wannan wani maki ne da ba a iya mishi sai dai wani, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Da shi da zuri'ar shi suna ganin ku ta yadda ku ba kwa ganin ku, ku ba kwa ganin su. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikuna. Power shaytan kadai tana tasiri akan alladhina yatawallawnahu, masu yin shaytan da'a a cikin duk abin da yake musu waswasi ko abin da yake ziga su akai. Walladhina hum bihi mushrikuna, wanda suke wa Allah shirka bi sababi da'atu shaytan. To da haka ashe kai musulmi kullum ya kamata ka riƙa neman tsarin Allah daga sharrin wani, daga sharrin shaitan, wanda ya yi alƙawari, ya rantse da Allah a gaban Allah yake cewa ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Tunda Allah ya fifita annabi Adam akan shi, kuma har ya ba shaitan umarni ne wa annabi Adam masada, kuma shi yake dan a tunanin shi yana ganin ya fi annabi Adam daraja. Sai Allah ya tsine ne, ya kore shi, ya nisan da shi daga rama. Sai Allah ta doka Allah, saboda wannan da ka fifita a kaina, in dai ka ɗaga min kafa ka kai rayuwata har zuwa tashin kiyama, to sai na fata-fata da zuri'ar annabi Adamu. To kai a matsayin ka na mutum da ba za ka iya da shi ba, sai kai kai harshe wurin wa? Wurin Allah. Shi ne to a ma'ana kai ne imani, ka kai ƙarshe ɗan wajen wa? Wajen Allah. Ka riƙa neman tsari daga shaidan. Shi yasa manzo Allah a wannan hadisi Imam Tirmidhi ya inganta, ya ce manzo Allah ci kakku daga shaidan, sai da daga shaidan fa ko kumbura yake yana ƙara girma. In ka tuwo ka tarar da an yi faɗa, an yi kaca kaca kaca, shege shaidan ya zuga faɗa, sai ya ji daɗi. Amma idan ka ce mene? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, to yanzu ka nemi tsarin Allah daga sharrin shi. Ba ka ganin ko cikin mutane ne ma, idan wani ya wani iskanci aka ce shegewa ne, sai mene? Sai ka ji ya ji daɗi. To haka shaidan yake. Shi yasa manzo Allah wani hadisi yake cewa la taqul ta'isa shaytanu walakin qul bismillah. To gaba ta uku ko kuma rukuni na uku shine almusta'azu bihi wa huwa Allah. Wa ake neman tsarin shi? Shine wani? Shine Allah. Ka fawwala ma Allah lamuranka, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, ko innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu walladhina hum bi rabbihim, haka ayatu ko innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu. Lalle shi dan baya da wata fawa akan waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma sun dogara ga wani? Ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan duk wanda ya dogara ga Allah, ya tabbatar, ya sallama wa Allah, ya risna wa Allah cewa ba zai iya ba, ya miƙa wa Allah al'amuran shi ko, to Allah ya tsaya mishi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya tsaya mishi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya tsaya mana, madalla da wanda ya tsaya mana Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala in dai ka nemi tsare shi, to tabbas Allah zai tsare ka, zai kare ka, sannan zai baka mafaka, sannan zai kare ka daga sharrin abin da kake, zai kare ka daga sharrin abin da kake neman tsari daga wajen shi. Kamar yadda Maryamu yar Imrana ta nemi tsarin Allah, ta nemi mazara'a ta tsari daga sharrin wani, daga sharrin shaitan. Ta ce wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Kaga ta nemi tsarin Allah, ta nemi mazara'a ta tsari daga sharrin shaitan, kuma sai Allah ne, sai Allah sai ya karɓa. Kai ma mun baka ga abin da Annabi Musa ya ce ba? Qala rabbi urini, qala inni a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Allah, ina neman tsari in zama cikin jahilai. To idan wani abu ya gagare ka, ka fawwala ma Allah wannan lamarin. Kada mutum ya manna wani zobe na neman tsari, ko ya manna wani zare na neman kariya, ko a manna wani abu a Kwankwaso, guru ko laya ko kabu ko dabulu da neman tsari. Duka wannan abubuwan ba daidai ba ne. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka a cikin cikin mahaifiyarka, to in ka zo duniya kare shi ba zai gagare, kare ka ba zai gagare shi ba. Haka da duk abin da ka mallaka, ba sai ka manna wani abu na neman tsari ba. Za ka neman tsari da wani Allah ne kafirci ne, shirka ne. Ba a neman tsari da kowa sai da wa? Sai da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Kaga a wannan duk mutumin da ka nuna neman tsari da Allah, to alama ta cewa ne ya yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, tun da har yake neman tsari da Allah, duk da ba a ganin Allah. Alhawasul khams, ba dan adam bai da hanyar da zai iya ganin Allah a wannan duniya, jikin shi ba zai iya ɗauka ba. Ko shi yasa Annabi Musa da ce qala rabbi arini anzur ilayka, qala innaka lan tarani. Annabi Musa, ba za ka iya ba ne, ba wai ganin Allah ba zai yi a wannan duniya ba, a'a, jikinka ne bai ɗauka ba saboda rauni. Akwai abin da idan kyan shi kai kyau, in ka kalla me za ka yi? Susu cewa za ka yi. Ba ka kallon matan zamanin Annabi Yusuf, sai ga Annabi Yusuf kyakkyawa ko faqatta'na aydiyahunna wa qulna ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Saboda tsabar kyan Annabi Yusuf da suka kalle shi suka ce ka, amma da wannan ba mutum ba ne, wannan mala'ika ne babba. A cikin mala'iku ma wani iri babba, saboda tsabar kyau ko. To kaga yanzu idan wanda ya halicci Annabi Yusuf ya zo, za ka iya ganin shi kai? Ba za ka iya ba. Za ka ganin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, ma za Allah sallallahu a hadisi inda ya tabbatar mana innakum lan tarawna rabbakum hatta tamutu. Ba za ku ga Allah har sai kun ne, har sai kun mutu. Sai Allah ya baka rayuwa da gangar jiki irin na 'yan aljanna wanda za ku iya daure ganin kyakkyawan abu. Haka mummunan abu ma, in munin abu ya kai muni, in ka gan shi ne za ka yi su da a ce kuna ganin abu da an samu matsala. Haka ne ko? In ka ga aljanu za ka ga an ce wani ya yi gamo, me ya gani? Mummuna ya gani ko? Saboda haka jama'a, ba wai ganin Allah, wato ba za ka iya ganin Allah ba. To ki akwai wata aƙida ta kuma kishiyar wannan, wanda suke da iman su kuma ba za a ga Allah ba, wai ba ma Allah ba. Wani ina mamaki wanda ce ba Allah, wanda ne yake kafa hujja ne. Da Allah jama'a ku taya ni tunani, wanda yake cewa babu Allah, wai da me yake kafa hujja? Wakila cewa ba a ganin Allah ko? Ya ce ba a ganin Allah ko? To amma fa mu yan wannan zamanin, da Allah duk wanda shigo da wani cikin nan gurin, da mai sabis ɗin MTN, da mai sabis ɗin Glo, da mai sabis ɗin Celtel, da mai sabis ɗin Etisalat, da Allah duk wanda shiga cikin masallacin ba akwai sabis ɗin shi ba? Yana kuna kun taɓa ganin sabis ɗin ku? Me ke nuna muku akwai sabis ɗin nan? Alama a waya. Ko ba alama bace a waya? Da ka dubo ka za ka cewa eh lalle akwai sabis. Ko ba ita bace? To shi Allah babu alama ne ke nuna akwai shi ne? Ko babu? To wai shi Allah ne kuma ya ba za a akwai shi ba. Tun da dai alama ta nuna maka cewa akwai sabis ɗinka a cikin masallacin nan. Shi kuma ga alamomi birjik da suka nuna cewa akwai Allah, me yasa ba za ka yadda ba? In dai ka iya gane ɗan adam, ɗan adam ne fa kirkiro sabis ɗin ba ko? Amma ba a ganin shi. Sai dai tunda kake yanzu daga nan ka tashi ka shiga bayi, sabis ɗin za ka ga akwai shi. In ka shiga masallaci akwai shi, in ka shiga ɗakin matarka akwai shi, in ka shiga cikin aljihu akwai shi, in ka shiga cikin bargo ma za ka ga akwai sabis ɗin. Wa ya kirkiro shi? Ɗan adam. To wai ita babu wata alama da ke nuna cewa akwai Allah ne? Akwai. To me yasa ba za a ji shi Allah akwai shi ba? Kaga kyankyaso da ɓera da kuɗin cizo da maciji da kunama, duka waɗannan halittun na waye? Na Allah ne. Da Allah ka taɓa da wani ya ce shi ne su? Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da gani akwai alama da ta nuna maka cewa wannan abin yana tabbatar cewa Allah ɗaya ne.
Wannan farkon ayar da malaika ta da ya ce yusabbihu lillahi, kafin mu zo fasarata, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al malik al quddus wa huwa al aziz al Hakim. Duk abin da ke cikin sama da ƙasa yana wa Allah ne tasbihi. To daga cikin amfanin kyankyaso, in baka san amfanin kyankyaso, shine yana bautawa Allah, yana wa Allah ne tasbihi. Bera yana wa Allah tasbihi, kunama tana wa Allah tasbihi, kuɗin cizo yana wa Allah tasbihi. In baka san amfanin kyankyaso ba, zai ka ga amfanin su. Sannan amfani na biyu, suna tabbatar mana akwai Allah, dan ba wanda taɓa cewa kuɗin cizo shi ya halice shi, ba wanda taɓa cewa shi ke yin sauro, ba wanda taɓa cewa shi ya rana, ba wanda taɓa cewa shi ke yin wata, ba wanda taɓa cewa shi ke tsirar da bishiyoyi. Wannan ƙasar da muke takawa da maza Allah ce Allah ba ta'ala shin faɗa ta ne ranar Asabar a cikin kwanakin duniya, ba wanda taɓa cewa tashi ce. Bishiyoyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya yi su ranar ne ranar Litinin, duwatsu ranar Tala ko ranar Lahadi, ko sharri da duk wani bala'i ranar Talata Allah ya halice shi. Sannan haske ranar Laraba aka halicci haske, sannan ranar Alhamis aka watso sauran dabbobi, ranar Juma'a kuma aka halicci Annabi Adamu bayan la'asar. Duka wannan abubuwan da Allah akwai ne taɓa cewa shi Yesu? Ashe alamomin da ke nuna maka cewa ne akwai Allah. Bima arafta rabbaka bi ayatihi wa makhluqatihi, da ayoyin Allah, al-ayatul kauniyya wal ayatul shar'iyya, su suke tabbatar da akwai wani, akwai Allah subhanahu wataala. Alama ta take tabbatar maka cewa akwai Allah. Ba wani taɓa cewa dare na shi ne, na wane ne kenan? Na Allah ne. Idan na ciro wannan duniya daga cikin aduna, na ce wannan abin na waye? In ba wanda ya ce na shi ne kenan, na waye? Na wani. Ko dare na waye? Akwai wanda taɓa cewa na shi ne? To kenan na Allah ne. Rana ta waye? Akwai wanda taɓa cewa ta shi ce? Kenan ta Allah ce. Duk wanda kan halitta kenan na wane ne? Na Allah ne. Sannan kuma muna cin amfanin su, muna cin amfanin kuɗin cizo, muna cin amfanin kunama, muna cin amfanin bera da sauro. Ko mai sai da maganin kwari ya fi kowa sanin amfanin sauro a duniya. Masu kamfanin maganin sauro, masu kamfanin yin maganin kashe kwari sun san amfanin su. Mai kamfanin malaria ya san amfanin sauro. Da Allah bai yi sauro a duniya ba, me za a yi da kamfanin shi? Kullum shi za a yi. Insecticide, ciyawa da insecticide ko herbicide, magungunan kashe ciyawa da magungunan kashe kwari, duk ba kamfanin suna an buɗe ana yin maganin kashe kwari da maganin kashe ciyawa ba? Duk saboda da suka buɗe waɗannan kamfanuka? Saboda Allah ya ciyawa kuma saboda Allah ya kwari. Da Allah zai duniya gaba ɗaya ba ciyawa, su kamfanuka nasu ne suka zama sun zama kango. Eh, ba ma za a buɗe su ba. Saboda haka jama'a, ba wani abin da Allah ya ta don bai da amfani, sai dai in ka san amfani shi ka sani, in baka sani ba, baka sani ba. Ko inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka.
فقنا عذاب النار.
Allah ya samu dace.
Amin.
Da haka jama'a, akwai Allah, mun yi imani akwai Allah, hankali lafiyayye dai ya tabbata akwai wa? Akwai Allah. Sannan ayoyi, al'ayatu shar'iyya wal ayatul kauniyya, sun tabbata akwai wa ne? Akwai Allah subhanahu wataala. Sannan rukunin isti'aza na huɗu shine shaitan. Rukuni na uku shine Allah subhanahu wataala, wanda daga shi ake, shine ake neman tsari ya ba da kariya daga wa? Daga shaitan. Shaitan mabubbuga ta duk wata bata, duk wani shari da wani bala'i, to daga shaitan yake tasowa. Idan ka ga masu ƙoƙarin hana sa hijabi, to wakilan shaitan ne. In ka wata tsohuwa ta samu wata yarinya tana ce mata, ke tun yanzu za ki rarrafa jikinki, kin san fa maza da rababbu ne, sai kin dan dinga buɗe jiki suna gani, ai bai kamata ki kulle jikinki tun yanzu ba har sai kin yi aure. To tana ma shaitan ake yi, ko ta sani ko bata sani ba. Waɗannan kalmomin da ke bakinta ko ɓata ce ta tsotso daga wa? Daga shaidan, ko ta sani ko bata sani ba. Haka haka abin yake. Duk wani sharri da wani bala'i da ke sa a hannun riga da Allah, to maɓuɓɓugar shi da inda ake tsotso shi daga wane ne? Daga shaidan. Wane ne shaidan? Mummunan halitta. Allah ya mana tsari daga sharrinsu. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari, dama tuntuni kafiri ne, amma mala'iku ba san haka ba. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana Min al-kafirina.
من الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ke ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kissa a labari a lokacin da aka halicci Annabi Adamu, Yana laka, yana tsaye kafin ya bushe, Allah subhanahu wa ta'ala ya hura mai rai. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shaytan yakan zagaya Annabi Adam yana kallon shi sama da ƙasa, yana cewa laqad khuliqta li amrin azim. Wannan fa ba a banza Allah ya shi ba, shi yana ji a ran cewa wannan kishiya ce gaban mai. Shi tun da aka hanci Annabi Adam, shi gaban shi ke faɗuwa, zagaya shi yake yana mene, yana cewa laqad khuliqta li amrin azim, lalle an halicci ka saboda wani babban lamari. Wannan babban lamarin shi yana ji a jikin cewa wannan Annabi Adam sai ya zama mai matsala. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hura ma Annabi Adam rai, Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya aka ce ran ta sama ya biyo, da ya fara zuwa kan shi haka, ya fara tahuwa, ya fara tahuwa, ya fara tahuwa, yana buɗe ido, idan ran na zuwa kan idan da ya fara ganin ƴaƴan mangwaro a cikin ƴaƴan itatuwa cikin gidan aljanna, ran na zuwa kan hannu, hannu ya fara gani, kawai sai ya miƙa ya ɗauko ya ci. Me yake nuna maka? Ɗan adam baya iya haƙura da yunwar cikin shi. To shine sai maza Allah ce falan ma ra'ahu khalqan ajwaf Arafa annahu khalqun la yatamalaku. Da shi ya ga Annabi Adamu yana da kayan ciki, yana da hanta, yana da huhu, yana da hanji, yana da saifa, duk waɗannan abubuwan akwai mai buƙatar ruwa, akwai mai buƙatar jini, akwai mai buƙatar abinci. Da Allah hanji ne idan ba abinci, zuciya ta sa abu gaba tana so, tana iya zama ba tare da an ya ba da wannan buƙatar ba. Timbi na ina ba abinci. To da shaitan ya yaga ga Annabi Adam yana da kayan ciki, da ya gan shi halitta ne mai kayan ciki, a rafa annahu khalqun la yamata la yatamalaku, sai ya gane cewa wannan halitta ce da ba ta da haƙuri akan buƙatar, sai na batar da ita akan wannan, akan bukatunta. Ma'ana kenan in dai kana da buƙata, to shi ko sai ya alƙawari sai ya batar da kai akan hanyar bukatarka. Da haka zuciya in ta tasa abu gaba tana so ko, to sai ga ɗan adam duk wata hanya da zai bi don ya biya wannan buƙatar ya bi. Shi yasa sai ga wani kisan kai yake don ya biya bukatun shi na duniya, ba dan komai ba, don ya hau mota mai tsada, ya hau gida mai tsada, ya auri mai rana, ya ci abinci mai kyau, ya kwanta a waje mai kyau. Ya gwammace kashe 'ya'yan makwauta, ya kwalkwale musu ido don shi ya samu kuɗi, shi ya rayu shi da 'ya'yan shi da 'yan uwan matar shi. Saboda mene? Saboda bukatun kanshi. Shi ne abin shi ɗin ya amfani shi da ya ga Annabi Adamu cewa yana da ciki, da haka su kuma kayan ciki suna da mene? Suna da bukatu. Yanzu duk wanda ke azumi ya kosa a sha ne, a sha ruwa. Za ka iya riƙe mai azumi har gobe ka ci ka hana shi ruwa, zai so? Ba zai so ba. To buƙatar wannan ruwa, to garin bukatun ka ne da gobe, shaidan ita sai ya yi amfani da wannan, sai ya halakar da mutane. Da haka shi yasa shi kuma Allah subhanahu wataala yake mana alƙawari, idan mun yi haƙuri da wahalhalun yau, to za mu ci karo da mene? Da daɗi a gobe kiyama. Allah subhanahu wataala yake cewa menene? والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم يتوكلون. In dai ka yi haƙuri, duk bala'in da shaitan zai zubo maka, to ka tare matsalar Allah, dan ba za ka iya ba ne, sai ka nemi matsalar Allah, sai ka haɗa da neman taimakon Allah, kai ba za ka iya kare kanka ba. Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaitan maki ne wanda baya karɓar cin hanci. Maki a cikin mutane in ya ji kaya yana bi, haka ne ko? Amma shaitan fa za ka ba shaitan kuɗi ya ƙyale ka, daɗin baki za ka ba shaitan ya ƙyale ka, akwai wani za ka ba shaitan ya ƙyale ka, babu wannan abu. Shi fatan shi ne za a kaje wuta. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Shi yasa wallahi jama'a a yau, shi yasa manzo Allah wani hadisi yake cewa mutum yana iya waye gari da imani da safe, kafin yana wani ne ya zama kafiri. Ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, zai sai da addini saboda waɗansu ƴan kayayyaki, wani ɗan kwalama ta duniya, saboda rashin haƙuri. Shi yasa jama'a ka riƙa roƙon Allah, Allah ya azurta mu da haƙuri. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan shine shedan. Sannan rukuni na biyar, al-matlab alladhi min ajlihi yasta'id al-muslim. Me yasa dan adam, me yasa dan adam, daga me dan adam yake neman tsari? Malaka shine huwa salamatu fi dinihi wa dunyahu, shine neman kawai dan ya kuɓuta da addinin shi da kuma duniyar shi. Wato jama'a, shedan ko saboda tsabar bakan ƙiyayya, mata masu haila bai ƙyale su ba. Akwai haila, akwai jinin haila, akwai jinin istihaba. To sai ya shiga cikin mahaifan mace ya rikida, Ya shiga cikin mahaifan mace, ya zo ya zuro ruwan ta jiya kawai ta dinga zubar da jini. Ita kuma mace in ta ga jini ya zuba daga wajen sai ta gani ne sallah. To dama abin da yake so kenan. Shine Fatima yar Abi Hubaysh, wadda hadisin take cikin Umdatul Ahkam, sai ta mai manzo Allah, sai manzo Allah ne jini ya ɗauke mu ko ne sallah, sai ya ce a'a, kake daina sallah. Shi fatan shi da ya zurgo wannan jini take da jini ta daina ne, ta daina sallah. Jama'a, a cikin mafarki ba shi da bai ƙyale ka ba fa, saboda tsabar baka kiyayya. الرؤيا الصالحة من الله والحلم من الشيطان. Kyakkyawan mafarki daga wa? Daga Allah. Mummuna fa daga shaitan. Baka shaitan maki ne. Malamai masu tafsiri suka ce wannan aya tana tabbatar mana da wajibai guda biyu. Wajibin farko, ka yadda da labarin da Allah ke baka cewa lallai shaitan makiyinka ne. Wajibi na biyu kuma shine ka riƙe shi kamar matsayin ne abokin gaba, kai ta neman tsarin Allah, tun da ba za ka iya da shi ba, makiyin da baka gani ne, yana da kayan aikin da baka da su, to sai ka fawwala wa mahaliccin shi. Yadda yake ya fi ƙarfin ka, to ai Allah ma shi ma ya fi ƙarfin shi. Min ash-shaytan wa huwa salamatu fi dinihi, shine neman kuɓuta a cikin addinin shi, wa duniyahu, da kuma duniyar shi, min ash-shaytan, daga sharrin shaytan, wa waswasatihi, da kuma ga waswasu da yake cusawa a cikin mutane. Haka kawai wani na cikin ɓacin rai ya fito gida, sai ka haɗu da shi, sai ka ga ya ɗaura fuska, baka san abin da ɓata mai rai ba. Kawai sai shaitan ya karanta maka, yana ɗaura ma fuska, kai bangar shi, yana baka abinci ne, shi ya halicce ka, dama tuntuni da ke nake maka. Kawai an zo ta sai ga kowa bai kowa sallama ba, ka rasa me dalili. To wasawasan shaitan ne. Wa makayidihi, da kuma makirce makirce da ke kullawa tsakanin yan adam, ya zuba wani daba wani wuka, ya zuba wancan ya karya, ya zuba wancan ya ha'inci, ya zuba wancan ci kuɗin mutane, wancan kuma ya san dabarar zai ya yi ƙare-ƙare don ya ja kuɗi masu yawa. Wancan kuma dama ya samu, shi ne shugaba a gurin, sai ya ƙirƙiro mu kanshi na ƙarya, za a ba da kwangila ta miliyan 100, sai kamfanin shi zai yi, za a kashe miliyan 20, a kashe miliyan 30, sai kuma sai su watsa cikin aljihun shi. Duk wannan wayo ne ba. Ko kuma ya canza maka wani abu, ga abin da ya kamata asali kai, sai ya ɗora ka kan wani abu. Jama'a, na rantse da Allah, ya taɓa jin wani mutum ana kiran sallah. Jama'a, ana kiran sallah me ake cewa? Manzo Allah ce ana kiran sallah ku kan ne abin da kiran sallah yake faɗa ko? Wallahi jama'a, ana kiran sallah ne ya ce ashhadu an la ilaha illallah, saboda ce ba ƙarya ba ne da adam. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ce ba ƙarya ba ne da adam. Dan Allah, abin da ya kamata yake ne ni mana Allah ya ce faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ku maimaita abin da mai kiran sallah yake maimaitawa. Amma shi yanzu abin da shi ya karanta mai da ba aka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ladan ba ƙarya ba ne ladan. Ne kaga shi dan ya canza mishi da abin da asalin shari'a ta bashi umarni, an zo an ƙawata ne na yana ganin wani abin da ne ba. Zama Allah kare mu daga sharrin shaitan. Wallahi tallahi, yadda Allah ba mu labarin shaitan maki ne ko kai ma ka ɗauka haka, baka da maki a duniya irin shaitan, wanda ba a lallashin shi, ba a sasantawa da shi. Shi kullum fatan manufar shi shine ya za a kaje wata jahannama. Alam ahad ilaykum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wa qulna ya adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa. Allah subhanahu wa ta'ala ce ma annabi Adam, kaga wannan to makiyinka ne da kai da mataka, kakka kuskura ya fitar da ku daga cikin aljanna, fatashqa, sai kai ka sha wahala. Ya bani adama la yaftinannakum shaytan kama akhraja abawaykum min al-jannati. Ya ku ɗan adam, kar ku kuskure ku daina shaytan, kada ya fitine ku, ya sa ku rasa ni'imar duniya da lahira. Kama akhraja abawaykum min al-jannati, kamar yadda fitar da iyayenku, yayi masa sanadi, yayi iyayenku sanadi fita da gidan aljanna. Wato Annabi Adamu an yi da shi bai taɓa ɗauka za a rantsa da Allah kan ƙarya ba a duniya. A cikin gidan aljanna, wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihina, rantsuwa ya musu da Allah. Annabi Adam bai taɓa tunanin za a rantsa da Allah kan ƙarya ba. Yace na rantsa da Allah ga sarki ga maka, tun da kaga Allah hana ka cin wannan bishiyar ko dan ka dawo ma a nan gurin ne. In dai kana so ka dawo ma a cikin gidan aljanna ko, to ka ci wannan itaciyar. Ya rantse musu da Allah. Kai jama'a musulmi ma ka rantse da Allah ba za a yi da shi ba ko ƙarya ce. Duk wanda ce ka ya rantse da Allah, ai sai ka ɗauka kai gaskiya yake gaya maka, shi kenan sai a bi sai a sallama. Ashe ƙarya yake, yaudara ce. Da rantsuwar ƙarya a cikin gidan aljanna aka fara saba wa Allah. Za ka rantsuwar ƙarya bala'i ce. Manzo Allah ce duk wanda ta haƙƙin mutan da rantsuwar ƙarya, to Allah ya haramta mai aljanna, wutar jahannama za shi. Hadisin Muslim.
Man iqtaba haqqa imri'in muslim bi yaminin kadhiba faqad awjaba Allahu lahu an-nara wa harrama alayhi al-janna. Allah shi kare mu, Allah ya tsare mu imanin mu, Allah ka raba mana sharrin shaitan. Ana nuna mun lokaci ya za mu tsaya nan, sai karatu na gaban Allah kai mu, sai mu tashi daga farkon bismillah da aran mai karanta. Lokaci ne bai samu mun fara fasar sura ba. Allah ka yafe mana abin da fara daidai, Allah ka ba mu iko aiki da shi. Wannan kuskure Allah ka yafe mana. Allah kare mana daga sharrin shaidanu. Allah ka mana gafara, Allah ka yafe mana. Ya Ubangiji Allah, ka zauna mana da wannan ƙasa ta mu lafiya. Ya Ubangiji Allah, duk inda ake musguna mutane a wannan ƙasa, Ubangiji Allah, ka kawo mana taimako. Allah, kawo mana ɗauki ya Allah. Ya Ubangiji Allah, duk wanda ke da halin hanawa ya ki hana, Ubangiji Allah, kai mana maganin shi. Ya Ubangiji Allah, ka ɗanɗana mishi tun daga nan duniya har lahira. Ya Ubangiji Allah, kawo mana ɗan umma ɗauki. Mu da muke cikin zaman lafiya, Ubangiji Allah, Allah ka dawo da mu akan zaman lafiya. Allah ka ba mu ikon gode maka. Allah ka yafe mana. Allah ka raba mu da sharrin kawunan mu da sharrin shaidanu. Musulman da suka mutu, Allah ka ji kansu. Allah ka mana gafara. Allah ka samu da ikhlasi. Ya Allah, duk abin da ne Allah samu da kai ya Allah. Allah samu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.